بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 30 a cikin wannan littafi insha Allahu ta'ala. A wannan darasi na 30 za mu tashi a hadithi na biyu wanda yake cikin babin da muka fara a jiya, babul haidi. Hadithin yana cewa: عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة استحيضت 7 سنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأمرها أن تغتسل. قالت: فكانت تغتسل لكل صلاة. Malai ce an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, anna Umma Habiba, cewa Ummu Habiba radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, istuhidat 7 sinina, ta yi jinin istihada, jini yana zubo mata, 7 sinina, tsawon shekara 7 take fama da wannan rashin lahiya da wannan cuta wadda jini yake zubo mata tsawon shekara 7. Fasalat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi, an zalika, dangance da hukuncin wannan jinin da baya tsaya mata, ya za ta yi? Fa amaraha an taghtasila, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mata umarni an taghtasila, na cewa ta yi wanka. Ma'anar wannan shine daga zamanin jinin hailanta ya ƙare sai ta yi wanka, duk abin da ya rage a sauran kwanaki na wata sai ta ci gaba da ibadunta, sallarta, azuminta idan cikin watan azumi ne, ko abin da ya kama da wannan daga cikin abubuwan da ya halatta a gare ta. Qalat Aisha, ta ce, fakana taghtasilu, sai Ummu Habiba ta kasance tana wanka, li kulli salatin, domin kowace sallah. Kaga Annabi ya mata umarni ta yi wanka idan ta gama jinin haila. Tayyib, ita sai ta zamanto bayan wannan wanka na wajibi wanda ta yi, sai ya zamanto duk sallah idan ta zo, Ummu Habiba radiyallahu anha sai ta kasance tana wanka li kulli salatin, saboda kowace sallah. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Haidi, babu irqi istihada. Sannan kuma al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Haid, babin da malamai suke mataki da babul mustahadati, zuwa ƙarshen unwanin babi ne. Amma dangance da rawiyatul hadith, wadda ta rawaito hadithi ɗin a nan ita ce Aisha radiyallahu anha. Tarjama Aisha ta gabata gare mu tun a hadithi mai lamba na 3.
Ummu Habiba ita ce Ummu Habiba bintu Jahash, ‘yar uwa ce ga Zainab bintu Jahash Ummul Mu'minin. Ummu Habiba ‘yar uwa ce ga Zainab bintu Jahash, wadda Ummul Mu'minina ce, ma'ana ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita Ummu Habiba ta kasance a ƙarƙashin Abdurrahman ibn Auf, ma'ana mata ce ta Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma. Ma'ana ta yi fama da wannan cuta ne. Wannan hadisi abin da yake so ya karantar da mu shine yadda mace mai jinin istihadan da muka yi bayani a jiya, yadda za ta yi tsarki. A to ashe kaga wannan yana nuna mana cewa a lokacin da mace mai jinin istihada take jinin nan, idan ta keɓance kwanakin da muka yi bayani na jinin haila ta gama su, to a karon farko waɗannan kwanakin na ƙarewa akwai wankan da yake wajibi a kanta. Wankan shine na ƙarewar kwanakin jinin haila. Muna fahimta? Abinda ya, ma'ana da ta yi wannan wanka, duk abin da ya biyo baya na kwanaki, yaya za ta yi ibada a cikinsu? To shine bayanin da wannan hadisin za ya isar muna, ko kuma shine abin da malam yake so ya yi ishara ya karantar da mu wannan abun, amma sai ya kawo wannan hadisi din saboda shine ya cika sharuɗanai daga cikin hadisan da suke tattauna wannan matsala. To mace mai istihada, idan mun kalli yanayin tsarkinta, yanayi ne guda uku. Yanayi na farko, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa tana iya duk sallah idan ta kama. Misali, idan sallar azzahar ta kama, to kada ta yi sallar azzahar, sai ta jinkirta sallar azzahar ɗin sai la'asar ta yi. Idan la'asar ta yi, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, sai ta haɗa sallar azzahar da la'asar a tare, amma da wanka ɗaya. Idan magariba ta yi, ba za ta yi sallar magariba ba, sai ta bari sai sallar isha'i lokacin ta yayi. A lokacin sai ta yi wanka, sai ta haɗa sallar magariba da sallar isha'i, ta sallace su a lokaci ɗaya da wanka ɗaya. Idan asuba ta yi, lokacin sallar asuba, sai ta yi wanka ta yi sallar asuba. Sai ya zamanto za ta yi wanka so uku a awa 24. Amma azahar da la'asar za ta haɗa su ne a lokaci ɗaya. La'asar, afuwan, magariba da isha'i za ta haɗa su ne a lokaci ɗaya. To wannan shine yanayi na farko na mace da jini yake kwararo mata, baya tsaya mata. Yanayi na biyu shine abinda Ummu Habiba ta kasance tana yi da kanta, shine wanda wannan hadisin ya nuna, fakanat tagtasilu li kulli sala, sai ta dinga yin wanka kowace sallah bayan wancan wanka na wajibi da ta yi, wanda shine na ƙarshen kwanakin jinin hailarta. Idan azahar ta zo, sai ta yi wanka ta yi sallah azahar. Idan la'asar ta zo, sai ta yi wanka ta yi sallar la'asar. Idan magariba ta zo, sai ta yi wanka ta yi sallar magariba. Haka idan isha'i ta zo, ta yi wanka ta yi sallar isha'i. Idan asuba ta zo, ta yi wanka ta yi sallar asuba. Sai ya zamanto salloli biyar ɗin duka tana yin su a lokacinsu, amma kowace sallah tana yi mata wanka. To kenan kaga wannan sai ya nuna za ta yi wanka ne sau biyar a awa 20 da awa 24. Kaga wannan kuma musamman sai ga mace da take da haƙuri, sannan mace da ba ta da ƙazamta, tana buƙatar, ma'ana tana mace ce mai yawan kama jiki da tsafta. Wa illa duk wanda yake wanka sau biyar a ini, to ba abin da zai rage a jikin shi a na dauɗa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda yake cikin Sahihi Muslim, lokacin da ya so ya bayyana ma sahabbai falalar salloli guda biyar, sai ya ce musu: zan tambaye ku, ku kaddara misali mutum ne a bakin gidan shi akwai tafki, kullum yana wanka so biyar a ini, hal yabqa min daranihi shay'un?
Dauɗa tana ragewa a jikin shi? Suka ce ma Annabi, la yabqa min daranihi shay, ba abin da zai rage a jiki ne na dauɗa wanda yake wanka so biyar ga yini. Sai manzo Allah ya ce, fa kadhalika salawatu al-khams, haka misalin salloli guda biyar suke, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah yakan karkare wa mutum zunubi da su a lokacin da yake yin salloli guda biyar. To kaga wannan shine hali na biyu. Hali na uku shine daga zaran ta yi wancan wanka na karewar kwanakin jinin hailarta, to sai ya zamanto duk sallah idan ta zo ba za ta yi wanka ba, amma za ta sallaci sallah ɗin a lokacinta. To amma ya za ta yi tsalki? Shine sai muka samu waɗansu hadisai da ke nuna cewa ta tawadda'u li kulli salatin, sai ta dinga yin arwalla domin kowace sallah. Ma'anar wannan shine jinin istihada wadda take da shi shine duk sallah idan ta zo sai ta maimaita arwalla, duk sallah idan ta zo za ta maimaita arwalla, duk salloli guda biyar kowace sallah za ta yi mata arwalla mai zaman kanta. Wannan hadisan da suka kawo wannan, idan kana son ka gansu ka koma Musnad na Imam Abu Dawud, ya tattaro waɗannan hadisai. To amma waɗannan hadisai ɗin malamai suna da cece kuce a wajen ingancinsu. Akwai malaman da suka raunanar da su gaba ɗayansu, akwai malaman da suka raunana wani ɓangare daga cikinsu, suka inganta wani ɓangare daga cikinsu. Wannan shine sanadiyar da ya sa malamai sai suka yi saɓani. Shin mace mai istihada kenan dole ne kowace sallah sai ta maimaita arwalla, ko maimaita arwalla ɗin kowace sallah ba dole ba ne? Rabi'atul Ra'ayi, malamin al'imamu Malik da ɗalibin shi al'imamu Malik rahimahullah, su a fatawarsu suka ce shi jinin istihada tunda ba jini ne na najasa ba, ma'ana yana nufin tunda ba jini ne na haila ba, to akan me yasa za mu ce duk sallah idan ta zo mace sai ta jaddada sabuwar arwalla? Muna fahimta? Kamar misali, ta yi arwalla, ta yi sallar magariba, isha'i sai ta zo, sai aka ce to ta sake arwalla. Sai suka ce ba mu kallon waccan arwalla ta ta magariba, ko da ko ba ta yi wani abin da yake warware arwalla ba, ba ta hudda iska ba, ba ta yi bayan gari ba, ba ta yi wani abin da ke sa arwalla ta warware ba. Suka ce waccan arwalla din in dai isha'i ta zo dole sai ta sake ta. Sai Imam Malik suka ce a ai wannan jinin da yake kwararo mata baya warware arwalla, da haka in ba wani abu ta yi ba na daban wanda yake warware arwalla, to ba abin da zai sa mu ce ta canza arwallarta. Wannan magana ta sa Imam Malik babu ko shakku magana ce mai ƙarfi, saboda me? Wancan jini da yake kwararo mata yana zuba mata lalura ce, da haka kamar dai babu shi ne. Da haka idan ta yi arwalla ta yi sallan magariba, arwallarta matuƙar ba ta yi wani abin da yake warware arwalla ba ne, to arwallarta tana nan. Sai dai idan ta jaddada arwalla a babin kamala da mustahabbanci, wannan wani abu ne na daban, amma ba wajibi ne ta maimaita wannan arwalla din, kamar yadda su al-Imamu Malik rahimahullahu suka tabbatar. Sai wata matsalar take da alaka da wannan hadisi. Idan muka kalla Ummu Habiba, ai ba Annabi ne ya ce ta dinga yin wanka domin kowace sallah ba. Muna fahimta? Ita ce ta zaɓar makanta ta dinga yin wanka domin kowace sallah. To amma ya akai malamai suka ce to wannan ya nuna mustahabbancin tana iya ta dinga yin wanka domin kowace sallah? Aikin sahabi yana zamantowa shari'a ne? Ko duk kwana kuke? Ha? Aikin sahabi yana zama shari'a?
An yi masa istiqrari, tunda yanzu Qur'ani ya, Allah ya tabbatar tun daga
Kaga anan sai suka ce ai duk da tana yin wankan saboda kowace sallah, duk da ba Annabi ya mata umarni ba sallallahu alaihi wasallam, amma a lokacin Annabi ne take yin wannan aikin da take yi. Inda kuskure ne, ko da Annabi bai gani ba, bai sani ba, to da za a samu wahayi zai zo ya yi bayanin cewa yin wankan mai istihada Domin kowace sallah da Ummu Habiba take yi kuskure ne, ba addini ba ne. Shirun da aka samu wahayi ya bai sabko ya tada abin da take yi ba, wannan da shi yasa malamai suka ce to kenan wannan ya zamanto a cikin babi na shari'a. Kamar yadda a jiya muka yi bayani cewa Jabir ibn Abdullah ya kawo hujja da halaccin yin azalu na cewa a lokacin manzo Allah suna yi, Qur'ani yana sabkowa kuma babu abin da ya sabko na wahayi ya haramta, inda haramun ne kuma da Alqur'ani ya haramta yin azalu ne. Tayyib. Haka wannan hadisi din yana nuna muna cewa irin yadda sahabbai suke da kwaɗayin fahimtar addini, da mutum ya shiga matsala sai ya gaggauta ya zo ja Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tayyib. Ana akwai wata matsala wadda waɗansu malamai suka tattauna dangance da wannan hadisi. Ibn al-Qasim ya kawo hujja da wannan hadisi cewa idan muka samu mace tana jinin istihada, ta ɗauki tsawon lokaci ba ta sallah, saboda a tsammaninta jinin nan nata jini ne na haila, ko kuma a tsammaninta wannan jinin baya halatta mata ta yi sallah, sai aka samu ta yi zamanta tsawon lokaci ba ta yi sallah ba, za mu ce ta ramka sallolin nan ko ba za ta ramka su ba? Ibn al-Qasim ya ce wannan ya nuna ba za ta ramka ba. Me hujjar ka? Ya ce ga Ummu Habiba ta yi shekara 7 tana wannan jinin, amma da ta zo ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai ce mata ba ta ramka waɗancan salloli na shekara 7, saboda ta yi ne da me? Ta yi ne kan tsammanin cewa ai ba ta yin sallah. Lokacin da Annabi ya ba ta fatawa kun bai ce mata sallolin shekara 7 sai ke maimaita su. Wannan istidlali nashi salimi ne? Ha? Me ya abin cewa kai?
Saboda ai wannan baya nuna cewa shekara 7 na baya da ta yi tana fama da rashin lafiya. Ita dai Aisha ta ce tsawon shekara 7 ta ɗauka tana jinin istihada. Bata bayyana cewa shekara kaza ta yi bata yi ba ta yi ba, kuma shekara kaza ne ta samu wannan fatawar.
Ban gane abin da kake so ka ce ba.
Kamar tana iya yiwuwa shekarar farko ma ta samu wannan fatawar. Wannan hadisi.
Na farko ya ce lokacin da Aisha ta ce Ummu Habiba ta yi shekara 7 tana jinin istihada, cewa ta yi shekara 7 tana yi, ma'ana shekara 7 kahin samun wannan fatawa ko bayan samun wannan fatawa, ko ta yi waɗansu shekaru kahin fatawar, bayan fatawar kuma ta yi waɗansu shekaru da aka haɗa sai ya zama ta yi shekara 7. Wannan shi ne abu na farko. Tayyib, sai mi kuma? Kaga wannan akwai ihtimali, akwai maganar da Alkanawi ya gai, akwai ihtimalin wannan. Ba lalle ba ne dan Aisha za ce ta yi shekara 7 tana jinin istihada, ya zamanto duka shekarun 7 ta zauna ba ta sallah, sai bayan ta zo ta tambaya Annabi fatawa. Mai yiwuwa dukkan rayuwarta abin da ta yi ne Aisha ta gai. Muna fahimta? Wanda shine zahiri, abin da ta yi na rayuwarta gaba ɗaya na istihada shine Aisha ta gai. To amma kuma duk yadda aka yi, ita inda Ibn al-Qasim inda yana da rai da zai baka amsa da cewa, wanda zan wakilce shi yanzu in baka amsa, duk yadda aka yi ai ta yi wani ɓangare na istihada kahin ta zo ta tambayi fatawa, ko ba haka ba? Ko da ta fara ta zo? A to duk yadda aka yi an samu wani ɓangare da ta yi, ko da wata ɗaya ne misali, muƙaddara wata ɗaya ne, duk shekara 6 bayan fatawar ta yi su da wata 11, wannan wata ɗaya Annabi bai ce ta maimaita ba. To kaga har yanzu maganar shi za ta sake dawowa.
Kuma malam, ko bancin wannan babin za a iya koma wani ɓangare a ɗauko a ƙara ma magana ƙarfi.
To.
Kamar zancen yin magana a cikin sallah. A da da ana magana da aka haramta magana a cikin sallah, to kuma ba a dawo ba aka ce duk wanda misali sahabin da ya zo bai sani ba ya magana, Annabi bai ce ranka sallah ba.
To, kaji wannan?
Da aka juya alƙibla aka bar dibin Baitul Maqdis aka dibi Makka. Da ba su sani ba, da aka zo aka ce su juya kuma su ma ba su canza sallah ba.
To.
Duk da cewa an sake bayan su ba su sani ba.
Tayyib.
Malam, ƙari ma ga musi'u salat.
A'a, ai yanzu kai ne ake kawo ma hujja.
Wannan ai cewa aka yi ihtimali yana iya yiwuwa.
Wai Albani yake cewa, kun ga Albaniya ba kanwar lasa ba ne. Kaga yanzu yanzu ya ƙara ma Ibn al-Qasim hujja biyu. Ya ce wai abin da zai iya ƙara nuna goyon bayan fatawar Ibn al-Qasim, waɗanda suka yi sallah, hadisin zai zo muna a gaba, lokacin da aka juya alƙibla, waɗansu suna cikin sallah ba su san an juya ba. Lokacin da labari ya zo gare su, kaga sallar nan ba su rosa suka dawo suka yi ta ba gaba ɗaya, kawai ɗorawa suka yi abin da suka samu na ilimi. Sannan abu na biyu, magana a sallah. Lokacin da Muawiya ibn al-Hakam ya zo yana ya isko an sa dokar ba a sallah, an sa dokar ana sallah ba a magana. Da harkar musulunci ana magana a cikin sallah. To an sa dokar yanzu an daina magana, shi bai sani, da ya zo sai ya ta magana. Da aka yi da sallah nan bai ce mishi ya maimaita. Wadih? Kai kuma sai ka ce akwai almusi'u. To kaga almusi'u salatihi kuma hujja ne akan su Albani.
Hujja ne.
Eh, shi almusi'u salatihi, annabi bai ce ya maimaita sallar shi ba?
Ya ce ya maimaita.
Tayyib, kaga ai wannan almusi'u salatihi sai dai ka ce sallolin baya, amma banda wadda ake cikin. To ga idan muka ce za mu yi aiki da hadisin almusi'u salati, sai mu ce in ta samu fatawa, sallar da ta samu fatawar a lokacinta, in ta yi ta lokacin bai ta ba, za ta maimaita. Amma inda suka gabata wanda lokaci ta ba za ta. Ala kulli hal, wannan shine ra'ayin Ibnul Qasim, ya rage ka yi muwafaka da shi ko kuma ka saba mai. To amma hakikatan, musamman idan ya zama to sallolin suna da yawa, babu ko shakku shari'a ba ta hawan mutum sai bayan kana da ilimin ta. Muna fahimta? Wa shar'u la yalzamu qabla al-ilmi, daliluhu fi'l al-musi faftahimi, lakin idha farrata fi at-ta'allumi fa dha mahallu nazarin falta'lam. Shari'a ba ta hawanka sai bayan ka samu ilimin ta, sai in ya zama to kayi sakaci ne a wajen neman ilimi. Misali, mutum ne ya yi zaman shi baya sallah, ya ɗauka a tunanin shi idan mutum yana da janaba ba a taimama, bai san taimama ba, watakila sabon shiga musulunci ne, sai ya bar salloli lokacin su ya jima, kuma ya yi ta yin salloli ɗin a haka ɗin, ya yi ta yin salloli a haka tsawon misali sati 2 ko wata ɗaya. Sai daga baya ya zo gari inda ilimi yake, sai ya ji ana zance, a idan mutum baka samu ruwa ba kuma kana da janaba, taimama za a yi. Sai ce a shi haka al'amari? Ya ce shi bai sani ba, ya yi wata guda yana sallah haka ba ruwa kuma bai yi taimama ba. Za mu ce ya muka sallolin? Ba ku yi magana ba. Kaga shi shari'ar bai santa ba ne, da haka shari'ar ba za ta haushi ba sai lokacin da ya sani. Amma misali idan yana cikin lokaci wanda lokacin sallar da bata hita ba yayi wannan, sai mu ce a maimaita sallah din tunda lokacin ta bai hita ba. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Aisha take cewa, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin kilana junubun. Malai ce an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace kuntu, na kasance, aghtasilu, nakan yi wanka, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tace da ita da annabi sun kasance suna yin wanka, min ina'in wahidin, daga kwano guda ɗaya, mazubi guda ɗaya, kilana junubun, kowanne daga cikinmu yana da janaba. Ina ganin wannan hadisi kwatankwacin shi ya gabata a gare mu a cikin babul aljanaba, inda ake bayani kan cewa hadisin Aisha, wa kanat taqulu kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin naghtarifu minhu jami'an, naghtarifu minhu jami'an. Wannan a riwaya da ta gabata ta ce ita da annabi suna yin wanka daga kwano ɗaya. Wannan ƙarin da akwai a cikin wannan, kilana junubun, kowanne daga cikinsu yana da janaba. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Haidi, babu mubasharatil haidi. Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Haid, a babin da aka yi mata ke da babul qadr al-mustahab min al-ma'i fi ghusl al-janaba. Ha? Me ya rage a wajenka?
Wa kana ya'muruni fa attazilu.
A nan a wajena hadisi ya yi shi mai zaman kanshi. An Ummul mu'minina Radiyallahu anha qalat, tace: wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'id. Wadih? Za mu zo a kan shi insha Allah. Wannan hadisi din abin da yake karantarwa na fiqh, na farko, kamar yadda bayani ya gabata a baya a babu aljanaba, halaccin mata da miji su haɗu su yi wanka a tare. Sannan wannan ya nuna kasancewar mace tana da janaba ko tana da jinin haila, zatinta ita ba najasa ba ne. Shi yasa idan ta zo tana wanka, lokacin take tsoma hannunta cikin kwanon wanka din, tsoma hannun bai sa a ce ruwan sun zamanto najasa. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyautata mu'amala da matan shi. To hadisi din na gaba wanda ya maida matsayin hadisi a wajena, an Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha tace: wa kana ya'muruni, manzo Allah ya kasance yakan yi min umurni, fa attaziru, sai in daura izari. Al-ittizar shine ta daura izari, ta daura shi dai daga cibiyarta zuwa guwanta. Mi Bahaushe yake kiran wannan? Kwarzalle ko me? Kwarjalle ko? Shine ta ɗaura daga mutum ka ɗaura daga cibiyarka zuwa gwiwarka. To Annabi yakan yi mata umarni ta ɗaura izari, ta ɗaura zani. Fayubashiruni, baya haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wasa da ni, ya mubasharance ni, wa ana ha'idun, kuma a lokacin ina da jinin haila. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin nafsil bab na Kitabul Haid, babu mubasharatil ha'id. Ya rawaito shi kuma a cikin Kitabul I'tikaf, babu ghuslil mu'takif. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a babin da malamai suka mata ke da babu mubasharatil ha'id fawqa al-izar, a hadithin Aisha da kuma hadithin Maimuna. Duka Imam Muslim ya rawaito wannan. Abinda wannan hadithin yake karantarwa ko wannan gabar take karantarwa, a akwai saura har yanzu a wajen ku? Tayyib, yayi kyau, ina zuwa. Abin da ya shahi wannan gaba din ta wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'id, wannan gabar abin da take karantar da mu shine yaya za a mu'amalanci mace idan tana jinin haila. Shin idan mace tana da jinin haila, ƙaurace mata ake gaba ɗai, ko kuma ya ake mu'amalantar ta? Wannan hadisin sai ya nuna ana mu'amalantar mace ko da ko tana jinin haila. Za a iya kwanta makwanci ɗaya da ita, za a iya ma wasa da ita, za a mu'amalance ta, za a yi zamantakewa da ita da abin da ya kama da wannan. Yahudawa sun kasance ɗabi'arsu ita ce, idan mace tana jinin haila a cikinsu, lam yu'akiluha, ko abinci ba su ci tare da ita, ba su shan abin sha tare da ita, ba a kwanciya da ita makwanciya ɗaya, ana keɓance ta can gehe, yadda ake keɓance mutumin da misali yake da ciwon da yake da contamination, ciwon da yake wanda yake tashi daga wani zuwa wani da izinin Allah, sai a keɓance ta gehe, ba a mu'amalantar ta, ba a ci abinci tare da ita, gaba ɗaya za a mai ta wani abin kyama. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sabko mai da aya cewa wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Manzo Allah sai ya bayani cewa abin da ake nuhi a musulunci a ƙaurace wa mace lokacin take jinin haila shine ba za a yi jima'i da ita ba, ba za a yi jima'i ba da ita, amma ci da sha, kwanciya da ita a makwanciya ɗaya, ka kwanta da ita a kan katifa guda har ku lulluɓe cikin mayahi ɗaya, ka rungume ta, ka yi wasa da ita, wannan musulunci bai hana ba. Har Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ya ce ku je ku yi komai, duk abin da kake so ka yi da mace mai jinin haila, banda jima'i kadai. Muna fahimta? To shine sai Yahudawa suka jawo shi, suka ce wai shi wannan mutumin me ya same shi? Duk abin da muke yi sai ya saba muna a ciki. Muna fahimta? Ma'ana Yahudawa suka ce me ya samu Annabi, duk abin da suke sai ya saba musu? Sai aka samu waɗansu sahabbai biyu su ma suka zo suka ce manzo Allah, ina ma dai ka ce jima'in ma mu yi don mu ƙara saba musu. Shi ne sai sahabbai suka ce, sai suka ga Annabi ya canza huska, har suka yi tsammanin ya yi ma waɗannan mutanen biyu hushi ne, sai ya ƙyale su.
Har suka juya baya suka tafi. Daga baya sai aka kawo ma Annabi wata kyauta, idan ban manta aka kawo mishi madara. Sa'an nan sai ya ce a je a kiranyo su. Da aka kiranyo su sai ya ba su. Daga nan sai sahabbai suka gane a ba hushi ba ne ya musu. To kaga wannan ya nuna irin yadda musulunci yake girmama mace. Musulunci ya san darajar mace. Kaga Bayahude ko wani bakin arne a yau wai shine za ga wai ya ɗauko talla, ya rubuta wani kundi, wai ya kawo musulmai talla. Kamar mutum ne kana da kaya masu tsada, sai wani ya kawo ɗan jabu ya ce kawo na ƙwarai ɗin, amshi ga ɗan jabu ya yi naka kyawu. A wannan yana da kyau musulmai su san addinin musulunci, su karanci addini, musamman 'yan boko. Za ka su ne za ka suna tada jijiyoyin wuya, suna ƙoƙarin kawo ma al'ummar mu abubuwan da sun ci karo da al'adar mu, sun ci karo da addinin mu, wanda idan ka kalli hatta hankali lahiyayye ɗan adam baya karɓar su. Da haka addinin musulunci ya ba mace kariya, ya ba mace daraja, ya ba ta matsayinta. Amma dangance da asalin abin da wannan hadisi yake karantarwa, mu'amalantar mace mai jinin haila, malamai sun kasa shi gida uku. Kashi na farko, malamai duka sun yi ijma'i kan halacci ne. Kashi na farko, malamai duka sun yi ijma'i kan halacci ne, shine mai daga abin da ya kama saman cibiyar mace, daga cibiyarta zuwa sama, da kuma abin da ya kama guwanta zuwa ƙasa, wannan ya halatta ka taɓa shi, ka mubasharance ta, ka yi wasa da ita. Komai da ya halatta a musulunci ya halatta ka yi unhwani da shi na mace wadda take jinin haila, idan ya zamanto matarka tana cikin wannan hali na jinin haila. Wannan da ijma'in malamai. Akwai wanda kuma sun yi ijma'i cewa haramun ne gaba ɗayansu, shine mai jima'i. Idan mace tana da jinin haila, haramun ne a yi jima'i da ita. Wannan duka malamai sun yi ijma'i kan haramci ne. Na uku shine malamai suka yi saɓani a kai, shine Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mata umarni ta ɗaura zane daga cibiyarta zuwa guwanta. To abin da yake tsakanin cibiya da guwai, me hukuncin taɓa shi ko kuma mutum ya biya sha'awar shi da wannan wurin wanda ba jima'i ba, da kuma ba mutum ya yi jima'i da ta ɓangaren dubura ba? To a nan shine sai malamai suka kasu gida biyu. Al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i suka ce haramun ne. Me dalili? Suka ce Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid. Na farko kenan, a aikace ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake yi tsakanin shi da iyali ne. Suka ce bugu da ƙari akwai hadisan da suna da yawa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mi ya halatta ga mutum dangance da matar shi a lokacin da take jinin haila, sai ya ce ma fauqal izari, abin da yake saman al'iza, abin da yake saman zananta da ta ɗaura da yake kamawa daga cibiyarta zuwa guwanta. Kenan abin da yake ƙasan zanan fa, suka ce wannan ya nuna bai halatta ba. Wannan sun kawo hujja da waɗannan abubuwa guda uku: ayar Qur'ani, sannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma waɗancan hadisai wanda su ma al-Imam Abu Dawud rahimahullah ya ainihin rawaito su. Amma dangance da ayar Qur'anin da suka kawo hujja da ita, wannan aya din ba ta zama dalili. Saboda lokacin da Allah yake cewa fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku ƙaurace mata, abin da ake nufi nan shine ku ƙaurace musu ta ɓangaren jima'i, mahallul jima' shine aka hana ka kai unhwani da shi. Da wannan shine abin da ayar take nuhi. Shi yasa ai Annabi ya ƙara fassara ta, ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai. Inda ayar tana nuhin ma'ana kenan da kaga duk jikin gaba ɗayan mace zai zamanto haramun a gare ka. Muna fahimta? Wannan na farko kenan. Amma dangance da hadisan da suka kawo hujja da su, wanda aka tambaye Annabi me ya halatta ga mutum sallallahu alaihi wasallama ga matar shi a lokacin take jinin haila, ce ma fawqal izar. Wannan hadisai aksarin su da'ifai ne, in ma ba su zama duka ba. Saboda akwai waɗanda kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa waɗannan hadisai masu rauni ne. Ibn al-Qayyim ya bayyana cewa cikin Tahdhibus Sunan ya bayyana cewa hadisai ne masu rauni, kuma da dama daga cikin malamai sun raunana su gaba ɗaya. Imamul Albani cikin aikin da ya ma sunan na al-Imam Abu Dawud ya ingantar da sauransu, wani daga cikinsu ko saura daga cikinsu ya ingantar da su. Muna fahimta? To wannan na farko kenan. Kenan waɗancan hadisai ɗin Akwai abun cewa a kansu. Na uku shine aikin da Annabi ya aikata. Mun gayi cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ba wata ƙarina ta nuna wajabcin shi ba, idan Annabi ya aikata aiki, abin da ake fa'idanta da gare shi ne mai al-istihbab, mustahabbanci, ba wajabci ba. To kaga idan mustahabbanci ne, wannan mustahabbancin ba zai, wannan hujja ba za ta ba su ƙarhin da za ta ɗaga maganar su har ta kai ta a babi na haramci. To amma abin da yake zaman lahiya ga mutum shine ka ƙaurace ma mata tahtal izari ɗin, musamman idan ya zamanto muka ce waɗancan hadisan waɗansu daga cikinsu sun inganta, gini kan maganganun malaman da suka ingantar da su. Amma idan a wajen kaga duka sun zamanto masu rauni, za ka ɗauke shababi ne na mustahabbi. Wannan shine abin da ya shahi wannan mas'ala ɗin. Haka yana daga cikin abin da za mu samu a cikin wannan hadisi ɗin, ta ce fayu ba shiru ni, Annabi sai ya mubasharance ni sallallahu alaihi wasallama. Ashe kaga wannan ya nuna dan mutum matarka tana jinin haila, ba hana ka ba ka yi wasa da ita ko ka rungume ta ko abin da ya kama da wannan. A nan akwai zindiƙai da baƙaƙen arnawa wanda suka soki Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hadisi. Ko da yake dan kahiri ya soki Annabi, wannan ba zai cutar da Annabi ba. Muna fahimta? Kanatihin sakhratan yawman liyuhinha falam yudirha wa auha qarnahu alwa'il. Kamar wai dan akuya ne ya zo yana karo da dutse. Wane ne abin tausayi? Dan akuyan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsalkake shi, ya tsalkake gani ne, ya tsalkake shi ne, ya tsalkake zuciya, ya tsalkake shi gaba ɗayan shi. Saboda haka dan wani ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai cutar da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mi suke ci a ƙarshen wannan hadisi? Suka ce ku dubi ya za ku ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata tara, sannan ga wata tana jinin haila, amma ba zai haƙura da ita ba sai ya mubasharance ta. Sai mu ce kaga wannan jahilci ne da dolanci. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata masu yawa, amma saboda kamalar adalci ne sallallahu alaihi wasallama yana raba musu kwana. Tayyib, sai ya kewayo gidan Aisha, sai ya zama a lokacin tana jinin haila. Sannan kuma lokacin da yake mubasharanta ta ɗin, abu ne wanda shari'a ta halatta mai, kuma ta halatta maka kai ma. Akan mi za a zargi mutum kan abin da Allah ya halatta mai? Wannan na biyu kenan. Sannan na uku, wa ya gaya maka saboda tashi sha'awa ne yake yin wannan? Yana iya yi haka dan ya kyautata ma Aisha mu'amala, ya nuna mata ƙauna, ya nuna yadda yake son ta. Musamman ko a yanzu kake da mata, ta ga cewa da tana jinin haila shikenan kana kyamar ma ka rungume ta, za ga a zuciyarta za ta samu wani nau'i na damuwa. Ta ce to a kenan kaiwa ne kawai an ga ka kunno kai, shi ne lokacin da ka san idan ka zo buƙatar ka za ta biya. Amma da an ce jini ya zo kawai shikenan sai kana kyamata, baka rungu ba, babu wata mu'amala da kake kyautata min. Wannan kula da haƙƙin zamantakewa ne na aure da kyautata mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ma Aisha radiyallahu anha. Haka zaka samu mutum ɗin kuma ba sun ce Annabi ɗin yana da mata, to haka ya ka zo babin arme kuma sai su ce a to me yasa zai auren mata tara? Wannan ya nuna mai son sha'awa ne. To kaga har aka waye gari ban san ba me yasa waɗansu ko don son, ina kyauta zaton son annabin ne ya kai su haka, har suna yunkurin suna son su nuna kamar duk auren da Annabi ya yi ba ya yi shi ba ne don sha'awa, don wata maslaha ce kawai. Wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halatta mai ya auri waɗannan matan, sannan kuma saboda yana iya biya buƙatar su, kuma yana daga cikin kamala ga mutum ya yi aure ya biya sha'awar shi. Da haka ba wai kawai dan hikima a ce wannan dan babanta yana ba Yahude, wannan dan ya rage adawa da waɗannan, wannan dan mijinta ya mutu. Kar ka yi tsammanin wannan shine makasudin kadai wanda ya sa Annabi ya auri matan. Na'am, akwai hikima, duk auren da Annabi yana da wata hikima, amma kada ka ɗauki wannan hikimar ita kadai har ya kai inda ka tugume Annabi baka sani ba. A misali yanzu mai da'awa ne yana iya auri mata huɗu. Ɗaya ya ga ta taso a cikin maraici, ta yi karatu, yana tsoron a barta wani ya zo ya aure ta wanda zai lalata karatunta kuma ba za ta samu kulawa ba. Tayyib, yanzu dan ya hidda ta cikin maraicin kadai ya auro ta ya aje ta? Akwai wannan maslaha din, sannan kuma akwai abin da ya shahi na ɓangaren shi na dan adamtaka Na kasancewa ya halatta ya kwanciya da matar shi. Shi kenan wata kuma matar abokin shi ne, ya mutu ya baro 'ya'ya barkatai, yana ganin to bari ya aure matar abokin nan tashi dan ya kula da koda da 'ya'yan shi, ita ma ya bata kulawa. Kaga wannan ma wata maslaha ce, manuha ce kyaukyawa, amma ba ita kadai bace manuhar. Muna fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar sai mun tankware kawunan mu a wajen mu gamsar da wani wai cewa Annabi yana da kamala, Annabi baya da aibi. Annabi Allah ne ya tsarkake ki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ɓangaren hadisin na gaba, ta ce wa kana yukhriju ra'sahu ilayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hiddo ra'sahu, yana hiddo kanshi, ilayya, zuwa gare ni, in ji Aisha, wa ana mu'takifun. Haka yake a wajen ku? Wa huwa mu'takifun, na'am, ha a wajen haka. Wa huwa mu'takifun, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana i'tikafi. Fa aghsiluhu, sai in wanke mai kan nashi, wa ana ha'idun, a lokacin kuma ina da jinin haila. Wannan hadisin ko abin da yake karantar da mu hawar yana da alaka ne da abin da ya shafi babin mu'amala da mace mai jinin haila. Na farko, ya halatta ga mai i'tikafi ya hiddo kanshi wajen masallaci ko wata gaba daga cikin gabobi ne. Ba dole ba ne a ce idan kana itikafi ko da gabar ka ba za ka bari ta hita ba a cikin masallaci. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, ya nuna cewa abin da aka haramta ma mai i'tikafi shine aljima da muqaddimatul jima, yayi jima'i ko abubuwan da ake gabatarwa kahin jima'i. Amma kasancewar matar shi ta yi mai hidima, ta shace mai kai ko ta wanke mai misali wani abu ko abin da ya kama da haka, wannan baya da laihi insha Allah ta'ala, kamar yadda wannan hadisi din yake tabbatarwa. Sannan wannan hadisi din yana karantar da mu cewa abin da yake mafi kyau a cikin haƙƙin mace mai jinin haila, ta nisanci masallaci, ta nisanci masallaci. Saboda me? Don kada wani abu ya zubo mata na jininta, ya zubo da gare ta a cikin masallaci. Shi yasa kaga Aisha bata shigo cikin masallacin ta wanke ma Annabi kai ba sallallahu alaihi wasallam, inda ma Annabi ya huddo kan shi sallallahu alaihi wasallama sai ta wanke mishi kai. Sannan kuma wannan ya nuna kenan masallaci ana tsaftace shi daga dauda da kazamta da kuma duk abin da yake zamantowa najasa. Sannan wannan ya nuna masallaci wuri ne na ibada. Sannan wannan yana nuna cewa shar'antuwar yin i'tikafi a cikin masallaci, kamar yadda bayani zai zo mana a can idan muka shiga babu siyam da abin da yake da alaka da shi. I'tikafi ana yin shi ne a cikin masallaci. Sai dai ana yin shi a cikin masallatayyan garuruwanmu ko kuma sai a masallatayya uku kadai: Masjidul Haram da Masjidul Aqsa da Masjidin Nabawi. Akwai malaman suka tai kan cewa ba a yi sai a cikin waɗannan masallatayya guda uku, amma wannan magana ɗin tasu mai rauni ne. Hadisin da suka dogara ma a kan shi akwai abin cewa a kan shi. Sa'an nan kuma wannan hadisi yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kula da tsafta. Gashi yana cikin itikafi, amma baya barin kanshi har ya mana dauda ya zauna da dauda ko rishin tsafta. To kenan kaga wannan kuma yana nuna cewa idan mace tana da jinin haila, zuharta, idanu, hawayenta, miyonta, duk waɗannan ba najasa ba ne. Duk waɗannan ba najasa ba ne. Lokacin da take wanke hannunta, lokacin take wanke mai kai, kaga ai jikinta sai ya gogo, har alal akalla hannayenta sai sun taba gashin kan. To kaga da a ce ita din najasa ce ko abin da ya kama da haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba ta yancin ta ainihin yi ta yi mishi wannan hidima din ba. Ya kamata mu kwana a wannan hadisi din, sai mu cike da bayani kan matsalar da muka ɗan yi ishara gare ta a jiya, cewa magungunan da mata suke sha wayanda ke zamantowa dalili na jinin hailarsu baya tsayawa, tana kwana 5, a yanzu aka samu sanadiyar ta sha waɗannan magunguna sai jinin ya ƙaru. A da tana kwana 5 sai ya kai kwana 10. Shin wannan ƙarin za ta yi aiki da shi Ko ba za ta yi aiki da shi ba? Za ta kula da shi ko ba za ta kula da shi ba? Za mu sa ta ne a babin mai jinin haila ko za mu sa ta ne a babin mai istihada? Wannan matsalar malamai sun ainihin tattauna ta. Daga cikin malamai suka tattauna ta akwai Allamatu Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Duk da yake fatawoyin da ya yi a kai, za ka samu akwai nau'i na canjin ijtihadi a cikinsu, akwai nau'i na canjin ijtihadi a cikinsu. Allajnatu Da'ima ita ma tana daga cikin malaman da aka gitta ma wannan matsala din. Su abin da suke cewa shi ne, abin da macen za ta kalla shi ne matuƙar wannan jinin da yake zo mata bayan ta sha wannan maganin wanda yake hana ta ciki ko abin da yake kama da haka, matuƙar jinin da yake zubo mata yana da launi da siffa ta jinin haila, yana da launi da siffa ta jinin haila, ko da ta wuce kwanakin al'adarta, to za ta ɗauka cewa jinin haila ne. Muna fahimta? Kaga idan da sun ɗauki cewa mai istihada ce, ita ai mai istihada da ta gama kwanakinta na al'adar da ta saba, kaga kawai za ta yi wanka ko da jinin bai tsaya ba. Da haka su sun rataye hukuncin ne da me? Da launin jinin da siffar shi. Idan jinin da yake kwararowa din yana da launi da siffa ta jinin haila, sai ta ɗauka cewa jinin haila ne take. Idan jinin baya da launin jinin haila, to kawai wannan jinin sai ta ɗauka cewa lalataccen jini ne, sai ta sa kanta a cikin babi na mai istihada. Tayyib. Ibn al-Uthaymin na ɗaya daga cikin fatawoyin shi, shi abin da yake cewa shine, a yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa wasa'il, hanyoyi da ake iya tantance jini da su. Yace sai ta koma ga likita. Idan likitoci suka ce mata wannan jinin jini ne na haila, to kawai sai ta ci gaba ɗauka shi cewa jini ne na haila. Amma idan suka ce mata ba jinin haila ba ne, kawai lalataccen jini ne wanda ya zo sanadiyar shan wannan maganin, kawai sai ta ci gaba da ibadodinta. To kaga a nan sai mu ce waɗannan fatawoyi guda biyu duk kana iya aiki da su a lokaci ɗaya. Shine mai, idan ta iya tantancewa cewa ga siffofin, ga launin ya bayyana, to tana iya ta yi aiki da wannan abin da ta sani na jini ɗin, ko da kuma ta je wajen likita ba. Amma idan ya zama to misali tana da tantama, a jinin haila ne, a ba jinin haila ba ne, tana shakku, kaga sai tuntubi likita. Idan ya tantance mata, idan likitocin suka tantance mata cewa wannan jinin haila ne, kawai sai ta yi aiki da shi cewa matsayi ne na jinin haila. Wannan na farko kenan. To idan jinin ya wuce kwana 15 fa? Muna fahimta? A nan fil haƙiƙa abin da za ta yi aiki da shi shine da ya wuce kwana 15, mahama kana, tsarki mana jini ba zai wuce kwana 15 ba, kamar yadda wannan shine abin da da dama daga cikin fuqaha suke a kai. Shi yasa za ka samu wata ɗin za ta iya tana wannan jinin yana zubo mata, wata sai ta yi sati 3. To kaga ba za mu ce ta kwashe sati 3 duka ta zauna ba za ta yi sallah ba. Matukar bai wuce kwana 15 ba, to za ta yi aiki. Amma da ya wuce kwana 15, kawai ta yi wanka ta ci gaba da ibadodinta insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da ya dace da ita. Wannan a dunkule kenan a taƙaice. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.